Allah kuma ya ba shi nasara, ya ba shi ikon gamawa lafiya. Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya. Allah ya wanzar mana da ƙaruwar arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Yadda kuka zo wannan ziyara lafiya, Allah ya sa ku kama ku gama lafiya. Za mu ɗau wannan dama mu yi godiya ga shugaban ƙasa bisa wakilci da ya turo lokacin ba da sanda da aka yi cikin satin da ya wuce. Babu shakka mun gamsu da wakilcin da aka turo, muna kuma godiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dukan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo wannan ziyara, Allah ya saka musu da abin da ya alkawari zai sakawa masu ayyuka da za su samu ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
Allah ya taimaki sarki, I will take a few seconds to paraphrase your speech in English language. I want to warmly welcome President Muhammadu Buhari, who is on a working visit to Kano. I am glad you are here once again to reinforce your relationship with us, as you have repeatedly visited Kano in the past, especially during the reign of my late father, and this palace is your home. Your presence is an honor to us. We are immensely grateful to Mr. President for embarking upon people-oriented projects across the country, and particularly in Kano. This is in spite of. However, it is our hope and prayer that your cabinet members and presidential aides will continue to support you by discharging their responsibilities diligently and by giving meaningful advice on how to make life better for the ordinary Nigerians. We implore Mr. President to pay attention to pro-poor policies and programs, especially in the important sectors of security and poverty management.